Wato jama'a, yau ina so ku ɗan yi wani alƙalanci, ku ɗan fara kallon wayannan bidiyoyin.
Har da gaske ne dan Sarki Kilishi, idan mutum yana son ya koyi mu burge mu, ka yi koyi, ba fashion kawai ake koyi ba, ba wai fashion kawai ake koyi ba.
Haka gyara bakinka. Wata G-Wagon da ka siya ƙwaya ɗaya kake ɗaukowa kake nunawa. Ka je ka kalli irin gonan motocin da Rarara yake da su a ciki. Na rantse da Allah da Annabi, mota ƙwaya ɗaya da Rarara yake da ita, wallahi wallahi sai ta siya G-Wagon ɗinka guda biyar. G-Wagon ake ce mata ko menene? Shi ba ma shi da sha'awar wannan G-Wagon ɗin da wani abu. Shi mutum ne wanda baya ɗaukar rayuwarsa komai.
Wallahi da na ji labarin yadda Najeriya ya mallaki wannan motar, sai da abin ya ban takaici kuma bani haushi kuma ya bani dariya. Shi yasa ba a so ka ɗora yauka akan ƙarya da fariya. Wannan mota da Najeriya mallaka yake ta ƙafafa da ita, ya fito yana ta yaɗa wa duniya yayi dan kare mutunci, yayi wane ne, duk ƙarya ce. Wannan mota ainihin ta fito daga hannun wani ɗan Nijar ne da ya tsallako Najeriya a cikin yara yaran Bazo.
Da Allah, a wannan bidiyoyin da kuka gani, inda kun san menene hassada, da Allah wa ake yi wa hassada? Inda za ku tabbatar Mai Martaba Sarkin Waƙa suke wa hassada, da Tijjani Asase da ita wannan Mai Sa'a, dukansu 'yan fim ɗin Hausa ne. Amma wani mutum ya zo ya cicciki fim ɗin Hausa, kun ji sun yi magana? Ba su yi ba. Amma Mai Martaba Sarkin Waƙa ya yi magana, gaba ɗaya magana bata shafe su ba, amma kowanne ya zo kata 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 kata. Ku ci gaba da yin hassada, kuna yi mana hassada, muna ci gaba.